Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkamu da wannan lokacin ga kanin labaran duniya. Amurka ta tsaurara matakan bayar da visa ga 'yan Najeriya da ke son shiga ƙasar. Al'ummomi da ke rayuwa a kan iyakar Nijar da Najeriya sun dara bayan sake buɗe wata babbar kasuwar dabbobi a jihar Diffa na jamhuriyar Nijar. Amurka za ta aike da ƙarin makamman tsare sararin samaniya ga Ukraine a daidai lokacin da Rasha ta zafafa hare-harenta kan ƙasar. Nan da wani lokaci shugaban Amurka zai gana da shugabannin Afirka biyar da ya gayyata a fadarsa ta White House. To yanzu ga labaran yadda suke. Gwamnatin Amurka ta sanya tsauraran matakan bayar da takardar izinin shiga ƙasarta ga masu balaguro daga Najeriya, inda ta rage wa'adin bizar da take bawa da dama daga cikin 'yan ƙasar bisa wasu dalilai da ta bayyana. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fitar ta ce matakin ya fara aiki ne tun daga ranar 8 ga watan Yuli, inda dukkanin izinin shiga ƙasar da ake bawa 'yan Najeriya ta tsaya ne a ta wucin gadi, wato dai babu batun ta dindindin ko diflomasiya. Umar Faruk wani ɗan Najeriya ne da ke yawon yin balaguro zuwa wannan ƙasa, kafin da yake cewa.
Wannan abu yana da alaka da irin waɗanda suke zuwa su yi taro da za su yi kuma su fita America. Ni da waɗanda muke zuwa, mu muna da abubuwan da muke a ƙasar mu Najeriya. So gayyata ne ake gayyatar mu. So ina tunanin wannan sabon dokar da America suka ba, bana tunanin zai shafe mu, sai dai ko waɗanda muke kaiwa. Idan ba dai cewa suka yi sun daina ba da visa ba, to shine za mu ce to kila zai shafi mutanen da ko sababbin waɗanda za su yi mana ko taron ko training, amma ba haka ba, mu ba mu da matsala kan wannan. Labarin da ni na je din akan cewa America ta ƙayyadace mutanen zuwa iya lokaci adadin da za a ringa bayarwa na visa zuwa America. To ina tunanin wannan din ma a cikin abin da suka ce cewa suke sun mayar da abin da mu ma muke musun cewa mu ma wata 3 muke ba su dama. Ba ni da tabbaci akan wannan, ban san idan dai hakan ne cewa Najeriya dama ta asali mu ma visan wata 3 muke ba su single entry, to kenan suna son mu ma mu gyara. Idan na san Najeriya da America muna da kyakkyawa alaka tsakaninmu da su.
Umar Faruk wani ɗan Najeriya da ke balaguro zuwa Amurka. To gwamnatin Najeriya na nazarin ƙarin kuɗin lantarki ga 'yan ƙasar a wani mataki na abin da ta kira cike giɓin bashin naira tiriliyan 4 da ake bin masana'antar. Ministan lantarki na Najeriya Adebayo Adelabu ne ya bayyana hakan a wani taron masu ruwa da tsaki a Abuja. Yana mai cewa wannan ce hanya kaɗai da za a iya amfani da ita wajen ceto ɓangaren na lantarki domin ci gaba da gudanar ayyukan samar da wutar. Ko yaya 'yan Najeriya suke kallon wannan sabon matakin? Ga ra'ayoyin wasu daga cikinsu.
Abin da zan iya gamsuwa in ga kaina a mazaunin ɗan Najeriya, wannan yake in dai ana kishin mu talakawa, babban abin da za a fara yi wannan yake za mu san ana yi ne don mu kuma a taimake mu shine a rage mana farahin mai kaɗai ya ishe mu jin daɗin rayuwar mu talaka.
Mu dangane da abin da ya shafi Najeriya, gaskiya sai dai mu ta addu'a. Sakamakon wasu abubuwan kawai sai dai a faɗe su a baki amma ba maganin su a aikace.
Maganar lantarki gaskiya ni a tunanin na gaskiya wannan ni ba za ta amfani da komai ba, saboda ba shine muke buƙata a rayuwa ba a yanzu haka.
Wutar lantarki mu da ba mu santa ba ma.
Ko a ba mu tsaro mu
A ba mu tsaro mu noma. Amma yanzu a cikin wannan halin da ake, talaka ba wuta yake so ba.
A dawo rayuwa irin ta kendir da fitilar kwai, ba ruwanmu da A samar mana da tsaro, a rage mana farashin mai.
Ba ruwanmu da wata wuta. Yanzu haka suna maganar wutan da za su yi yanzu idan sun yi din ma talaka bai santa ba har yanzu.
Mu yi noma hankalin mu Za a kai mana iyaye ko za A bar mu mu yi noma kawai.
Hankalin mu kwance. a zo a ɗebe mu. A bar mu noma hankalin mu kwance. Duk jejin da muka je mu yi noma.
Abin da gwamnati kawai za ta yi mana ta ce tabbas za mu san cewa
Wannan shine tallafi.
Ra'ayin wasu 'yan Najeriya kan ƙarin farashin kuɗin lantarki. To gwamnan jihar Anambra Farfesa Chukwuma Soludo ya ce da dama daga cikin matsalolin garkuwa da mutane da ake aikatawa a jihar sa da kuma sauran jihohin kudu maso gabas 'yan kabilar Ibo ne suke aikatawa, ba Fulani makiyaya ba kamar yadda ake cewa. Soludo na bayyana hakan ne lokacin da yake ganawa da 'yan jihar sata Anambra mazauna ƙasar Amurka. Yana mai jaddada cewa kashi 99 bisa ɗari na masu aikata laifukan da ake cafkewa tun daga lokacin da ya fara jan ragamar jihar kawo yanzu 'yan kabilar Ibo ne. A cewarsa, da yawa daga cikin waɗanda ke da'awar cewa su 'yan rajin fafatuka ne, a hakikanin gaskiya matasan kabilar Ibo ne da ake aikata ta'addanci suna fakewa da sunan lalubo masu ɓuya a dazuka. To matatar man hamshakin attajirin Afirka Alhaji Aliko Dangote da ke Najeriya ta rage farashin litar mai daga Naira 840 zuwa Naira 820.
Wannan ragowar na zuwa ne akalla mako guda da yin makamanciyarta ta naira 40 akan kowane lita. Kakakin rukunin kamfanonin Dangote Anthony Chiejina ya faɗa a jiya Talata cewar an ɗauki matakin ne domin sauƙaƙa wa talakawan Najeriya. Idan za a iya tunawa, a makonnin da suka gabata matatar Dangote da kamfanin man fetur NNPC da sauran dullallan man suka ƙara farashin litar mai sakamakon yaƙin Iran da Isra'ila. To a wani mataki na ƙara haɓaka tattalin arziki da kyautata hulɗa tsakanin mazauna kan iyakar ƙasashen Nijar da Najeriya, an sake farfaɗo da wata babbar kasuwar dabbobi a garin Malam Bilamari na jihar Diffa da tallafin masu hannu da shuni, kasuwar da mutanen garuruwa da dama na Najeriya ke zuwa sayayya a ciki. Ibrahim Malam Tulai haɗa mana wannan rahoto.
An buɗe wannan kasuwar dabbobi da ke karamar hukumar Shatimari a jihar Diffa bayan da aka mayar da ita ta zamani da zumar kyautata saye da sayarwa tsakanin al'ummar Nijar da Najeriya da ke zaune a wannan yanki. Malam Kime Mustapha shine jagoran ƙungiyar Prodap da ta bada tallafi aka yi wannan aiki, yayi ƙarin bayani.
Prodaf sun yi aiki tunda lalle a lokacin da suka yi wannan kasuwa sun yi lissahi ne da suka gani lalle kasuwa nan ya kamata a samar ta tsari. Cikin kasuwa ma na ga an yi shaguna waɗanda ya kamata mutane su yi haya da wurin sai da ciyawa da dusa. Lalle za a ci gaban ta hanyar fannin arziki a nan wannan karkaran.
Tukur Ila wani mai sayan dabbobi ne da ya zo daga Damasak, ya nuna jin daɗinsa da buɗe wannan kasuwa tare da fatan kar a ƙara samun irin abin da ya tarwatsa kasuwar a baya.
Na farin ciki na an buɗe kasuwa, muna jin daɗin sa, amma akwai abu ɗaya sa kaga wani lokaci za a ce abu kaza yana zuwa, abu kaza yana, kowa yana tsorota ya bar dukiyanka ka gudu. Shine mu abin da muke tsoro a kasuwa, cikin kasuwa. Insha Allah za ta ci gaba inda muke daidai haka kamar gyalkwalo ko ina haka zaman lafiya akwai, haka muke so.
Malam Bulama ɗan kasuwa ne da ya zo daga garin Daneri, ya nuna fatan shi akan wannan kasuwa kamar haka.
Za a samu wani abu kaɗan kaɗan masala kawai dai kasuwa ba da tsoro, kawai wani ya zo yana gudu ka na bari ya bari wani mai sosai ne da bai Allah ya sa da ya kyau.
Ana ganin sake buɗe wannan kasuwa zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin wannan yanki da ya fama da har-haren Boko Haram a tsawon shekaru, wanda ya tsorata 'yan kasuwa da dama. Ibrahim Malam Cillo, Lagos, RFI Hausa.
To kotu a Chadi ta sallami ɗan jarida Olivier Monodji, editan jaridar Le Pays kuma wakilin sashen Faransanci na RFI a N'Djamena, da shi da wasu mutane biyar da ake tsare da su bisa zargin haɗa baki da ƙasar Rasha. Kotun ta wanke su ne laifin da ake zargin su da aikatawa, abin da ya sa aka tsare su watanni 4. Matarsa Remaji Belotonga ta nuna farin cikinta da matakin kotun, tana mai cewa.
Na sha wahala sosai, amma da na samu labarin an wanke shi ba a same shi da laifin komai ba, na yi murna sosai. Babban farin ciki ne a gare ni da ma duk iyalinmu, har ma da abokan aikin da muke tare da su a nan. Domin da na gan shi na ji daɗi ƙwarai ba kaɗan ba. Na yi farin ciki sosai na samun shi a gida tare da ni. Abu ne mai wahala a gare ni. Na sha zirga-zirga, zuwa da dawowa, ina ganin sa a tsare ba shi da 'yancin kansa. Na sha wuya ko a fannin kuɗin bukatun yau da gobe. Wata 4 yana tsare a gidan yari. Kun ga yanzu zai kasance a tare da ni. Na yi farin ciki, ina alfahari da wannan rana. Zan yi matuƙar farin cikin ganinsa a gida a kusa da ni. Gaskiya abin jin daɗi ne a gare ni. Na yi farin ciki matuƙa.
Mai ɗakin wakilin sashen Faransanci Olivier Monodji a Chadi. To a yau Laraba shugaban Kenya William Ruto ya zargi abokan hamayyarsa na siyasa da ƙoƙarin kifar da gwamnatinsa. Yana mai kashedin cewa hare-hare akan ofishoshin 'yan sanda da mummunar tarzoma da ayyana yaƙi, kuma duk wanda aka kama shi yana aikata zai fuskanci hukunci daidai da laifinsa. Ruto ya bayyana hakan ne a ofishin 'yan sanda na Kilimani a birnin Nairobi a yin ƙaddamar da aikin gina rukunin gidajen jami'an, lamarin da ke zuwa bayan mummunar zanga-zangar da ta yi sanadin mutuwar mutane 11 a sassan ƙasar. Ga kaɗan daga jawabinsa.
Wannan ayyana yaƙi ne a jamhuriyar Kenya. Ba za mu amince da hakan ba. A'a, ya isa haka. Zan kare dukiya da rayukan al'ummar Kenya. Zan yi amfani da duk wani abin da ya sawwaka wajen ganin mun daidaita al'amura a ƙasar. Ba za mu amince da tashin hankali da karya doka ba, wanda zai wargaza ci gaba da muka samu a wannan ƙasa. Ina so in shaida waɗannan mutane waɗanda suke gaya mana cewa za su iya sauya wannan gwamnati ta wajen amfani da hanyoyi da suka saba wa doka kafin shekarar 2027.
Su gwada mu gani. Dole mu gaya wa juna gaskiya. Saboda haka kada mu yaudari kanmu, kuma kada mu tunzura matasan Kenya akan batutuwan da suka shafi samar da ayyuka. Ba za a iya warware su a kwana guda ba, ko gwamnatin baya bata warware su ba. Ina ƙoƙarin warware shi yanzu haka. Shi yasa muke da matasa 320,000 da ke da ayyukan yi a yanzu haka.
Shugaban Kenya William Ruto. Hukumomin Sudan ta Kudu sun tabbatar da cewa wasu baƙi takwas da Amurka ta kora daga ƙasar ta yanzu haka suna samun kulawar gwamnatin ƙasar ta Afirka. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Talata, ma'aikatar harkokin wajen Sudan ta Kudu ta ce bakin hauren su takwas na hannun mahukunta a Juba bayan da suka yi rashin nasara a shari'ar neman kada a tura su zuwa ƙasar da ke da rudanin siyasa da rikice-rikice. Apuk Ayul, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen na Sudan ta Kudu, ya shaida wa manema labarai cewa mutanen takwas sun isa filin jirgin saman Juba a ranar Asabar ɗin da ta gabata, bayan sun shafe sama da wata guda a wani sansanin sojin Amurka da ke ƙasar Djibouti. Sanarwar ta ce yanzu haka mutanen na ƙarƙashin kulawar hukumomi da abin ya shafa da ke tantance su tare da tabbatar da tsaron lafiyarsu, ba tare da bayyana inda aka tsare su ba. A ranar Juma'a da ta gabata, hukumomi a Amurka suka sanar da ta sakiyar mutanen takwas 'yan asalin ƙasashen Cuba da Laos da Mexico da Myanmar da Vietnam da kuma Sudan, bayan da kotun kolin Amurka ta sahalewa gwamnatin Trump ɗaukar matakin.
To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Shugaban Amurka Donald Trump ya amince da aikewa da makamman kariya na Amurka zuwa Ukraine, kuma yana nazarin tsaurara takunkumai kan gwamnatin Rasha, yana mai nuna takaicinsa da shugaba Vladimir Putin, musamman kan karuwar adadin waɗanda suka mutu a yaƙin Rasha da Ukraine. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban na Amurka, wanda ya alkawarin kawo ƙarshen yaƙin a cikin yini guda, amma lokacin da yake yaƙin neman zaɓe ya kasa cika wannan alkawari, kuma ƙoƙarin da gwamnatinsa ke yi na samar da zaman lafiya ya ci tura. A ranar Litinin ne shugaba Trump ya ce ƙasar za ta aiki da ƙarin makamai zuwa Ukraine don taimaka mata wajen kare kanta daga mamayar Rasha. Wannan dai na zuwa ne bayan mako guda da ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ɗauki matakin dakatar da jigilar wasu muhimman makamai zuwa Ukraine, abin da ya jefa gwamnatin Kiev cikin firgici, tana mai cewa matakin zai raunana ƙarfinta da kuma ba wa Rasha faɗaɗa ayyukanta. A wani labarin kuma, rundunar sojin saman Ukraine ta sanar da cewa Rasha ta harba jiragen sama marasa matuƙa guda 728 kan ƙasar da makamai masu linzami guda 13. Sai dai gwamnatin Kiev ta ce rundunar tsaron sararin samaniyar Ukraine ta lalata 718 daga cikinsu da kuma makamai masu linzami guda bakwai.
Da yammacin wannan Laraba shugaban Amurka Donald Trump zai gana da shugabannin Afirka biyar da ya gayyata a fadarsa ta White House. Wannan ne karan farko da Trump ke yin wata ganawa da wasu daga cikin shugabannin Afirka tun bayan sake dawowa kan shugabancin Amurka. Shugabannin da Trump ya gayyata sun hada da Bassirou Diomaye Faye na Senegal, da Al-Ghaznawi na Mauritania, da Brice Nguema na Gabon, da Joseph Boakai na Liberia, sai kuma Umar Sissoco Embalo na Guinea Bissau. Wani bincike da masana kimiyya suka gudanar ya ce akalla mutane 2,300 ne suka rasa rayukansu sakamakon tsananin zafi da ya afku a birane 12 na Turai wanda ya kare a makon da ya gabata. Hawa Halliru Zanguzo ta haɗa mana wannan rahoto.
Binciken masanan da ya mayar da hankali kan kwanaki 10 da aka shafe ana fama da tsananin zafi, musamman a yammacin Turai, inda ya kai ma'aunin Celsius 40 a Spaniya, yayin da gobarar daji ta barke a Faransa. A cewar binciken da masana kimiyya daga manyan makarantu a birnin London suka gudanar tsawon wannan lokaci, cikin mutane 2,300 da suka rasu, mutuwar 1,500 na da alaka da sauyin yanayi wanda ya janyo tsanantar zafin fiye da kima. Binciken da aka yi kan birane 12, ciki har da Barcelona da Madrid da London da Milan, masanan sun ci sauyin yanayin ya ƙara zafin da ma'aunin Celsius 4. Masana kimiyyar sun ce sun tattara bayanai kafin fitar da kiyasin adadin mutanen da suka rasu, saboda mafi yawan mace-macen ba a sanar da su ba a hukumance, yayin da wasu gwamnatoci ba su fitar da bayanai a kai ba. Ko a baya-bayan nan wani rahoto da ƙwararru kan muhalli suka fitar ya bayyana cewa a tsawon shekara guda da ta gabata kimanin rabin adadin al'ummar duniya ne suka tsinci kansu cikin yanayin zafi mai tsanani sakamakon tasirin ayyukan ɗan adam da ke ta'azzara matsalar ɗumamar yanayi.
To a kwana na biyu na ziyarar da yake a Birtaniya yau aka tsara shugaban Faransa Emmanuel Macron zai gana da Firaministan ƙasar Keir Starmer yayin da za su liyafar cin abinci a biranen City da London kafin su zarce zuwa taron ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasashen biyu.
Mayan batutuwan da ake sa ran za su mamaye taron sun haɗa da ƙirƙirar basira ta IA da batun bakin haure, sai kuma kulle yarjejeniyar cinikayya da birnin Paris.